Kurkukun Lokaci, littafin yaƙi, wanda ni marubucin littafin Magajin Wilberforce nake kawo muku. Gabatarwa. An saka wa Abdul guba a cikin abincinsa, an kuma kulle shi a ɗaki da niyyar ya mutu. Wanda suka yi wannan aikin sun tsara abin ta yadda dukkanin wanda ya zo daga baya bincike zai ga kamar Abdul ne ya kashe kansa. 'Yan majalisar wannan gari, wanda su ne dai suka haɗa majalisin mahaifinsa da bai daɗe da mutuwa ba, sun yi ƙoƙarin su kashe Abdul domin dai su naɗa babban alƙalin garin a matsayin sarki. Sai dai kuma bisa mamaki Abdul ya rayu bai mutu ba, kuma ma ya samu ya tsere daga wannan daula tasu da ake kira da daular Nuhu. Majalisin ba su haƙura ba, sun yanke shawara duk da yake cewa Abdul ɗin baya nan ba kuma a ga gawarsa ba, su tafi kawai kai tsaye su naɗa babban alƙalin a matsayin sarki. To amma kuma babban malamin garin ya buga ƙasa ya tabbatar cewa Abdul yana nan da rai, kuma babu yadda za a naɗa wani a matsayin sarki idan dai ba shi ba, tunda dai mahaifinsa ne ya gaji kujerar kuma gidansu ne suke da alhakin yin mulki. A halin yanzu Abdul ya riga ya fara rayuwa a yayin da ake bin sa ana ƙoƙarin a kama shi. Saboda wannan yanayi ya takura ya sa dole sai da Abdul ya canja yanayin fuskarsa, kuma duk inda ya je yana ƙoƙari kada a gane shi. Sai dai kuma a wannan lokaci Abdul ya samu dama wanda zai canja yanayin rayuwarsa, ya ƙwace abin da aka ƙwace masa, ya kuma yi wa wanda suka ɓata masa hukunci. Abdul ya samu dama ya gano yadda zai amfani da wata babbar fasaha ta kiran gari ya samar da shi daga babu. Yana iya kirawo manyan garuruwa wanda suke da sinadari na musamman da ake kira sinadarin kiwon da zai ƙara wa mutane izza. Daɗin daɗawa kuma zai iya kiran 'yan ƙananun garuruwa wanda suke cike da mutane abokai masu kirki wanda za su taimake shi. Karatu na ɗaya. Wata babbar fada wadda take tana ɗaya daga cikin manyan fadar da suka fi kowace fada girma a daular mutane. Tana zaune a cikin wani ɗaki, ɗaki irin na sarauta ƙasaitacce. Sarkin da yake zaune a kan wannan kujera ta mulki ya riga ya mutu, amma kuma ɗansa guda ɗaya wanda aka yadda zai gaje shi ya ɓata. Manya-manyan masana daga kowane sashi na wannan duniya an tura su domin dai su je su samo wannan magaji na sarki. An kuma saka maƙudan kuɗi na biliyoyi na irin ga dukkanin wanda ya kawo wani labari a kan wannan magaji ko kuma ma dai ya kawo shi ya dawo da shi gida. To amma kuma duk da shekarun da suke wucewa har yanzu babu wani labari a kan wannan magaji. Manya-manyan malamai na wannan ƙasa sun tabbatar da cewa fa yaron yana nan da ransa. Kuma dai saboda haka babu fa wanda za a sa ya gaji wannan kujerar a matsayin sarki, sai dai kawai a dinga ba da wakilai. Wani abu wanda bai yi wa 'yan majalisar wannan ƙasa daɗi ba. Ina ma zan iya canza kamannina na zama shi. Ha, kai wani irin mutum ne? Kana tunanin kawai kowa ma mahaukaci ne, ta yaya mutane kai gaba ɗayan ka ma ta ina kai kama da jinin sarauta? Eh, na ji, ko ba komai dai na fi ka kyau. Wai ku ku tsaya, kun ma ji abubuwan da suka faru wannan satin da ya wuce. Manya-manyan addinai guda huɗu sun tura manyan archbishops guda biyar su je su nemo Yarima. Ga dukkan alamu mutanen nan fa ba za su haƙura ba sai sun kamo yaron nan sun naɗa shi sarki. Kai, shi wannan me yake damunsa ne? Me yasa kuke guje wa alherinsa? Ya zo ya karɓi alheri ya zama sarki. Ni na rasa wannan wani irin abu ne. Kai ni maganan nan ma gaba ɗaya haushi take bani. Abdin yana zaune a can wata kwana ta wannan gida na cin abinci, yana kuma jin abin da ragowar masu cin abincin suke tattaunawa. Sai dai saɓanin yadda suke tunani da yadda ma dukkanin sauran duniya take tunani, daga zarar ya koma gida da niyyar ya karɓi waccan sarauta, to fa kashe shi za su yi. Majalisar da fadar tun farko ko kaɗan ba su yi niyyar naɗa shi mulkin ba, maimakon ma haka Sai da suka tabbatar sun yi ƙoƙarin kashe shi, suka takura masa ya gudu daga gida. Kuma hakan ne ma ya jawo don dole yake canza kamanninsa. Ya canza fuskoki na mutane da dama kala-kala har ta kai zuwa wannan lokaci shi kansa yana ma mantawa da asalin kamanninsa. To amma kuma a daidai wannan lokaci dama ta riga ta samu wadda zai iya canza yanayin yadda tsarin rayuwarsa yake tafiya. Ta hanyar ƙara izzarsa ta kai shekaru 100,000, Abdin yana da damar da zai iya dawo da sunansa a matsayinsa na Yarima kuma magajin sarkin da ya mutu, ya kuma karɓi kujerar mahaifin nasa. Kuma kaɗai ya samu damar haka ne ta hanyar sabuwar fasaharsa ta kiran garuruwa. Zarar ya kai wannan mataki na izza shekara 100,000, zai yi amfani da zallar jininsa ya kuma koma waccan fadar ya ƙaddamar da fasaha da zai kawar da majalisar da dukkanin wanda ya yi ƙoƙarin kashe shi. Sai dai kuma babban abin da yanzu ya fara damun Abdin shi ne haɗa kai da waɗancan mutane 'yan majalisa suke yi da ƙungiyoyi na addini. Dukkanin wannan ƙungiyoyin guda biyu so suke su kashe shi. Ba ƙaramin sa'a ya ci ba da ya samu ya tsere wa waɗannan ƙungiyoyi duk tsawon wannan lokaci. To amma kuma yanayin yadda suka fara turo Archbishop su kama shi, dole sai ya yi sauri. Da wannan Archbishop ɗin guda biyar suna bin bayansa, to fa tabbas ba zai iya ƙara yin tsaiko ba a cikin shirye-shiryensa. A daidai wannan lokaci sai mai gidan abincin ya miƙa wani hoto na yariman da ya ɓata, wanda dai mutane suke magana a kai a yanzu, wanda kuma aka daɗe ana nema. Ya miƙa hoton a kafa shi a jikin bango. Akwai babbar kyauta ga dukkanin wani labari mai amfani da aka kawo wanda yake nuna inda za a sami yarima. Kyautar da an ƙara yawanta daga biliyan 1 zuwa biliyan 10. Abdin ya gama shan lemon da yake hannunsa ya kuma juya ya kalli wannan hoto da aka kafe a kan bango. Hoto ne dai na ɗan saurayi haka kyakkyawa wanda shekarunsa ba za su wuce shekara 16 ba. Saurayin yana da idanuwa baƙaƙe da kuma fata mai ɗan duhu. Babban abin da ya fi jan hankali a jikin wannan saurayi shi ne gashinsa wanda yake fari fat, ko kaɗan ba irin gashi ba ne da aka saba ganin mutane da shi. Ya ja numfashi, bayan ɗan lokaci ya miƙe ba tare da ya ce komai ba ya fita daga cikin gidan cin abincin. Yana ta jimami a cikin ransa, tabbas ko ma waye ya zana wannan hoto, to fa tabbas ya bincika kayansa da ya bari a fada, domin dai ya bar irin wannan hoton sak a cikin adakokinsa wanda ya gudo ya baro. Ya amfani da daren ya kuma samu ya silale ya fice daga cikin wannan gari, sai da ya ɗauki awa 3 yana gudu a kan doki kafin dai ya ƙarasa zuwa daji na gaba. Ya ƙara yin wata awa guda yana shirye-shirye, yana ƙuƙƙulla ɗalasimai da layoyi, ya binne can ya tone can, kai ka ce wani fataken dare ne a cikin dokar daji. Bayan ɗan lokaci ya samar da ƙofar Echigan wadda hanya ɗaya take kuma sau ɗaya za a iya amfani da ita, da zarar ya yi amfani da ita za ta ɓace. Saboda haka dai babu yiwuwar ma wani ya biyo shi. Ya ƙaddamar da wannan ƙofa ya kuma shige ciki zuwa daidai wajen da ya shirya zai je. A can wani babban ƙasurgumin dajin ya ƙara bayyana. Wannan daji da ya bayyana yana zaune ne a tsakanin wasu dauloli guda biyu. Ya shiga cikin dajin lokaci-lokaci yana ɗan tsayawa ya waiwaya baya ya tabbatar kuma babu wanda yake bin sa. A lokacin da safiya ta yi, a lokacin tuni wannan mutum ya ƙarasa tsakiyar dajin. Daga cikin jakarsa ya zaro fuskokin wasu mutane guda uku ya kuma jefa su sama kan iska. A yayin da yake jefa su yana kiran wasu tsoffin ɗalasimai baƙaƙe. Wannan fuskoki suka ƙame a sama kan iska, maimakon yadda idan ka jefa abu zai yi sama ya faɗo, fuskokin kawai da suka je sama sai suka maƙale.
Suka fara lilo a kan iska kai ka ce fiffike ne da su. Bayan kimanin 'yan daƙiƙu sai suka fara haske. Abin mamaki, bayan sun fara hasken kawai sai suka fara magana. Zuwa ya ya ƙara canza fuskarsa. Wannan karon ma dai ba zai zaɓi fuskar da za ta dace da shi ba. A to kai da me kake tunani? Kana tunanin zai yi wannan dai kawai dai ku bari. Wannan fuskoki wanda idan ka lura za ka ga fuska guda ɗaya ta yaro ce wanda ba zai haura shekara 16 ba. Fuskar ɗaya kuma ta babban mutum ce magidanci wanda shekarunsa za su kai 40. Ɗaya fuskar kuma ta wata kyakkyawar budurwa ce wacce za ta iya yin shekara 20. Su ne suke ta gulmar Abdin kamar ma baya wajen. Suna magana suna kallonsa amma ko kaɗan babu girmamawa a ciki. Abdin ya cije haƙoransa ya tsaya cak yana ƙoƙari kada ya motsi, yana kuma ƙoƙari kada ya fushi ya ƙone waɗannan fuskokin. Gwiwarsa ta riga ta yi tsami saboda tsewa, kasancewar da ita kanta wannan tsewa tana cikin shirin kiran wannan fuskoki. A hankali a hankali ɗalasimin ya fara shiga jikinsa, tafin ƙafafuwansa suka fara yin tsami. Wannan yanayi dai ya riga ya zama masa jiki saboda yau da gobe, yau da gobe. Har ma ta kai dai wani zalli wanda su kansu fuskokin ma za ka samu cewa ba'a suke masa. Jiki a sanyaye cikin ɓacin rai ya miƙa hannu ya yago fuskar wannan mutumin ɗan kimanin shekara 40. Bayan ya finciko fuskar sai kawai ragowar fuskokin suka kalle shi suka yi yatsine kafin dai su yi haske su ɓace. Abdin ya ɗan tsaya tsawon kimanin daƙiƙu kafin ya ƙara cije haƙora ya kuma ɗora wannan fuskar a kan tasa. Cikin taƙi ɗaya haske ya bayyana ya rufe jikinsa baki ɗaya. Fuskarsa ta canza ta samar da gemu, sannan kuma ta juya zuwa daidai irin fuskar wannan mutum ɗan kimanin shekaru 40. Gashin kansa wanda yake baƙi ya juya zuwa ruwan ƙasa. Yanayin idanuwansa shi ma ya canza, sannan kuma gashin girarsa ya ɗan lanƙwasa haka ya yi kwana zuwa daidai na mutum. Hatta kayan jikinsa sai da suka canza zuwa baƙaƙe. Kaɗai a wannan lokaci za ka ce wannan baƙin dajin ne ya fi Abdin yin muni. Abdin ya juya ko kaɗan babu alamun murna a kan fuskarsa ya kalli wannan daji wanda a halin yanzu dajin shi ne yake niyyar ya zama gidansa. Wannan daji dai waje ne wanda ko kaɗan babu alamun ma mutum ya kamata a ce ya rayu a cikinsa. Waje ne wanda kana gani ka san mutane sun guje shi. Iskar da take kewayawa iska ce mai danshi, sannan kuma a cikinta akwai yanayi na ƙanshi na ruɓaɓɓen itace. Ko kaɗan babu alamun sinadarin kiwo wanda zai ƙara wa mutum izza a cikin wannan iska. Daɗin daɗawa, wannan waje idan da za ka kwatanta shi da can gidansa inda ya baro, za ka ce kawai kamar aljanna ce da kuma wuta. Ko kaɗan babu wani alamu na farin ciki a cikin wannan waje. Abdin ya saki dogon numfashi yana tuno ire-iren daulolin da ya baro a gida, amma kuma yanzu mutum kamar sa magajin sarki wanda kujerar sarauta take jiransa, ya zamanto ba shi da wajen da zai je banda ya zo ya rayuwa a wannan waje wanda yake kawai wata annoba ce ta duniya. Ya ja dogon numfashi. Daɗin daɗawa ya ɗauko madubi daga cikin jakarsa domin dai ya ƙara duba kamanninsa. Yana so ya tabbatar da cewa kamannin nasa sun canza kuma ba kamarsa ba ce ta da. Domin dai wannan kusan ita ce damarsa ta ƙarshe, dole ba zai bari ya kuskure a cikin wannan shirye-shirye nasa ba. Ya ƙara jan dogon numfashi, sannan ya zura hannu cikin jakarsa ya ɗauko wani iri na irid shuɗi. Ya riƙe wannan irid ɗin a hannunsa ya ɗan ɗaga shi sama saitin idanunsa ya kuma fara kiran ɗalasimai. Hankali a hankali yake kiran ɗalasiman kafin dai daga baya ya fara kiransu da sauri da sauri. Ya jefa ɗalasimin kan iska. Yana jefa ɗalasimin, ɗalasimin ya yi haske kafin ya ɓace.
A daidai lokacin kuma allon da ke tsara ruhinsa ya haske. Ka yi amfani da shuɗin Irid, ka samar da fasaha ta kurkukun lokaci. Duk lokacin da ka mutu za ka dawo daidai wannan waje. Yanayin mutuwar da kai shi ne yanayin izzar da za ka rasa. Abdin ya ɗan tsaya tsawon ‘yan mintuna yana jira kafin dai ya ƙarasa ya ƙara dannawa can tsakiyar dajin. Bayan ya ƙarasa ya kuma tabbatar babu wani wanda yake bin sa, sai ya rankwafa ya zaro alƙalami na zana ɗalasimai, ya zane a kan ƙasa. Wannan zane da ya na hatimi ne, ya kuma zuba ragowar izzarsa cikin wannan zane. Hatimin ya haske kafin ya ɓace. A daidai wajen da ya ɓace, hoto ne na ɗan ƙaramin gari ya bayyana. Hankali a hankali wannan hoton wanda yake an yi shi ne daga haske ya fara girma, yana girma har sai da ya rufe gabaki ɗaya tsakiyar dajin. A daƙiƙa ta gaba wannan gari ya tashi daga haske ya koma zunzurutun gari na gaske wanda yake an gina shi ne daga dutse da kuma ƙarafa. Ko kaɗan babu ƙara, babu ƙura. Idan da za ka ma kalli abin daga sama za ka ce kamar kawai an yanke tsakiyar wannan dajin ne an sa wannan gari. Idan baka zo daidai wajen ba ma ba za ka san da shi ba. Wannan shi ne kusan lokaci na huɗu a jere da Abdin ya amfani da wannan gari domin dai ya ƙara yawan izzarsa zuwa wancan shekaru 100,000, ya kuma koma garin ya ɗauki fansar abin da aka yi masa. To amma dai a lokaci na ƙarshe ma bai samu nasara ba, sai dai kuma wannan lokaci yana da bambanci da saura domin dai Abdin ya shirya. Ya zaro fefa mai ɗauke da ɗalasimi da hatimi a cikin jakarsa, ya zuba izzarsa a ciki. A take baƙin hazo ya fito daga cikin wannan fefa ya kuma zagaye garin gabaki ɗaya. Cikin ‘yan mintuna garin ya ɓace a cikin wannan hazo. Abdin ya ƙarasa ƙofar garin ya tura ƙofar. Bayan ya shiga ya turo ƙofar ya rufe. Ɗan lokaci kaɗan ya shiga ciki ya dudduba manyan gine-ginen da suke cikin garin kafin dai ya dawo wani gida da yake bakin daidai ƙofar shigowa garin ya shiga ciki ya kuma kulle kansa a ciki. Daidai wannan lokacin tuni ƙarfe minti 30 bayan ƙarfe 2 na rana. Idan komai zai tafi daidai yadda Abdin ya shirya shi, to fa baƙinsa na farko za su ƙaraso ƙofar garin nan da kimanin awa 5 zuwa awa 6. Abdin ya ƙaddamar da fasaharsa ta zuƙar izza, ya kuma duba sinadarin ki da yake cikin wannan gari. Sinadarin na ki da ke cikin wannan gari yana da ƙarfi, yana kuma da yawa sama da ma duk wani sinadari da yake cikin wannan nahiya da Abdin ya zo. Za ka iya cewa shi ne sinadari mafi tsarki a harkar neman izza da Abdin ya taɓa gani a dukkanin yawon da ya yi a duniya da kuma tsawon rayuwarsa. Ya shirya ba zai ɓata lokaci ba ko kaɗan, saboda haka ya zauna a ƙasa ya tankwashe ƙafafuwansa ya kuma fara amfani da izzarsa yana zuƙo wannan sinadari na ki cikin jikinsa. Duk sanda sinadarin ya shiga cikin jikinsa sai ya fara zagayawa hanyoyin jininsa yana bi saƙo da loko. Abdin yana jin ƙarfi yana dawowa jikinsa a yayin da dukkanin wata gajiya da ya ɗauka tsawon wannan watanni take disashewa tana ficewa daga jikinsa. Tsawon kimanin awa guda ya buɗe idonsa, idanuwan nasa suka yi haske, kai ka ce wani abu ne a cikin idon nasa yake ƙoƙarin fitowa. Ya ɗaga hannu ya samar da walƙiya, fasaha ce ƙarama matakin rank F, amma kuma a daidai lokacin da ta samu gabaki ɗaya ɗakin ya cika da walƙiya da haske. ‘Yar ƙaramar fitilar da da take gefe tana samar da haske kawai sai ta yi duhu kamar ma babu ita. Yanayin cikin ɗakin ya ɗauki zafi nan da nan, to amma abin mamaki babu hayaƙi ko kaɗan da yake samuwa daga wannan walƙiya. Abdin ya gyaɗa kansa cikin amincewa, jikinsa ya ɗan dawo da wani daga cikin ƙarfinsa, kuma a halin yanzu idan ka ɗauke dukkanin sauran fasahohinsa na musamman za ka iya kwatanta ƙarfin izzarsa da mutumin da yake hawa na 9 a matakin ƙasai. Ya ƙara rufe idonsa ya kuma ci gaba da zuƙar sinadarin ki. Bayan sinadarin ya taru, Ya janye shi zuwa cikin tsarin ruhinsa. Hankali a hankali yana matse sinadarin, yana matse shi, yana ƙara juya shi sai da ya mai da shi kamar ƙawanya. Daga nan kuma ya ci gaba da sarrafa sinadarin, yana juya shi, yana juya shi har sai da ya matse ya zama ya dawo kamar ɗan yatsa. A daidai wannan lokacin da hasken cikin tsarin ruhin nasa ya fara raguwa, za ka ce wani ɗan ƙaramin ɗan yatsa ne fari ya bayyana wanda aka samar daga wannan sinadarin. Kai ka ce an yi wannan ɗan yatsa ne daga dutse. Daga gefe akwai ire-iren waɗannan yatsu wanda aka samar na izza guda 88. Domin kuma dukkanin ragowar guda 88 ɗin sun yi duhu saɓanin wannan sabon wanda yake ɗauke da haske. Allon tsarin ruhin nasa ya ƙara yin haske. Ka samar da izza shekara ɗaya, shekarun izzarka sun ƙaru daga 88 zuwa 89. A halin yanzu kana da ragowar shekara 1 da wata 6 kafin ka mutu. Abdin bai damu da wannan saƙo ba. Ya ɗan jira sinadarin da ke cikin ɗakin ya dawo kafin dai ya ƙara tankwashe ƙafa ya ci gaba da zuƙar sinadarin ki. Bayan kimanin awa 4 ya ƙara samar da wata izza. Ka samar da izza shekara 1, izzarka ta ƙaru zuwa shekara 90. Saura shekara 2 da wata 6 ka mutu. Duk lokacin da ya zuƙi sinadarin kin yana samar da izza, sai dai kuma idan ya samar da izza, izza ta gaba tana buƙatar lokaci sama da ta baya. Kamar a yanzu da ya amfani da awa 1 zuwa awa 2 ya samar da izza ta farko, amma ta biyun sai da ta ɗauki awa 4. A farkon lokacin da Abdin ya samu wannan gari yake iya kirawo shi, samar da izza a wajensa ko kaɗan ba shi da wahala. Abin da yake buƙata shi ne ya ɓoye kansa ya ta zuƙar sinadarin ki. Shirinsa shi ne ya samar da izza shekaru 100,000 can, wanda za su ba shi dama ya koma gida ya ɗauki fansa. To amma kuma matsalar da ta samu ita ce shi kansa wannan gari yana zuwa da nasa matsalolin. Daɗin daɗawa wannan gari a haka dai ga shi dai kamar gari ne, to amma kuma lokaci-lokaci yakan ci naman mutane, wani lokacin ma har da ruhinsu. Lokaci na ƙarshe da Abdin ya amfani da garin sai da ya cinye ruhin mutane 140,321. Yawancin wannan mutanen da garin ya cinye sun fito ne daga cikin addinai guda huɗu. Tunda yake dai babu wanda zai yarda cewa gari wanda aka gina shi da dutse shi ne ya wannan kisa. Saboda haka ma'abota addinin suke zargin Abdin da cewa shi ne. A ƙarshe dai sai da Abdin ya gudu daga wancan gidansa inda ya zauna a baya. A ƙarshe duk da ya gudu ba su rabu da shi ba, sai da suka turo manyan archbishops guda biyar suke bibiyarsa, suna kuma ƙoƙarin kama shi bisa zargin yin amfani da ruhin wancan mutane 140,000 wajen samar da baƙin sihiri. A sakamakon haka ne dukkanin manya-manyan dauloli na duniya da makarantun izza suka ƙi karɓarsa. Dole dai sai da ya gudo wannan kwana ta duniya ya kuma canza fuskarsa domin dai ya samu ya tsere. Amma kuma a yanzu Abdin ya yi dukkanin wani shiri wanda zai yaƙi dukkanin maƙiyansa. Lokacin gudu ya ƙare. Za ka iya cewa shirinsa na farko mai sauƙi ne kuma ba mai sauƙi ba ne. Abin da Abdin yake ƙoƙarin yi shi ne ta hanyar samar da wannan garin a wannan daji, ba wai a cikin dajin zai zauna ba. A'a, zai ci gaba da ƙara wa wannan gari girma ne, yana gina shi har sai ta kai inda gabaki ɗaya garin zai maye gurbin wannan daula da wannan nahiya da ya zo. A lokacin a bisa ƙiyasinsa izzarsa za ta kai kimanin shekaru 30,000. Hakan zai tabbatar da cewa ya maye gurbin dukkanin wasu dauloli da suke nahiyar nan da wannan gari. Idan ya zamanto cewa a ƙarƙashinsa akwai daula guda da nahiya guda da take masa aiki, to fa hatta wancan addinai guda huɗu in za su yi shayin kawo masa hari. Sai dai kuma wata matsala, wani hanzari ba gudu ba, shi ne daulolin nan guda biyar wanda Abdin ya zo, duk da yake cewa suna can nesa sun kuma fita sun shiga wata can kwana ta duniya. To amma kuma suna da ƙungiya, suna ƙarƙashin dauloli wanda akwai wata ƙungiya da take kare su.
Wannan ƙungiya tana kula ne da dukkanin dauloli masu mataki na ɗaya. Kuma ita kanta ƙungiyar tana ƙarƙashin babbar daula ne da take mataki na shida, wadda ita ce daular da ta fi kowace daula girma a duniya da ake kira da Stadium. Idan ya rashin dabara ya kai wa wannan dauloli guda biyar hari kai tsaye, to ko waccan babbar daula mai mataki na shida ta Stadium tabbas za ta dawo da martani, kuma za ta ci gaba da neman sa kamar yadda su ma wannan addinai guda huɗu suke neman sa. Za a ƙara takura masa sai dai ya bar wannan gari. Saboda haka dai Abdin yana buƙatar abokai, yana buƙatar ya bi abin ta dabara saboda kada ya ƙara maimaita abin da ya faru da shi a baya. Wannan dalili shi ne ya sa Abdin a halin yanzu yake so ya gayyato wasu ma'abota izza wanda suke da ɗaurin gindi a wannan nahiya. Idan ya samu ya shawo kansu suka dawo ƙarƙashinsa suka fara yi masa aiki, to tabbas waccan ƙungiya ta dauloli ba za ta iya zuwa ta kawo masa matsala ba. Domin dai abu ne zai zama kamar rigima ce ta cikin gida, ita kuma ƙungiyar ba ta sa hannu a rigima ta cikin gida. Dukkanin shirin dai ya riga ya gama yin shiri da waɗannan mutane ba za su iya juya masa baya ba. Amma idan da za su juya baya su ƙi karɓar shirinsa, to fa Abdin ba shi da niyyar barinsu su gudu su je su kai labarin wannan gari cikin gari. A halin yanzu tuni ƙarfe 6 na yamma ta yi, kuma waɗannan mutane da yake son ya gayyata za ka iya cewa ya kamata a ce sun ƙaraso. Ya fito daga cikin ɗakin ya hau ta matattakala ya ƙarasa can saman katangar garin. Daga inda yake yana gano tsaunuka da suke can nesa, nisan tafiyar kilomita 10. Amma kuma babu alamun wannan baƙi da yake niyyar gayyatowa. Abin ya ɗan ba shi mamaki, lamarin da ya sa ya ƙara kallon agogonsa. Daga inda ya bar su a baya kafin ya zo ya kira wannan garin, ya kamata a ce sun kusa ƙarasowa ta yadda zai iya ganin su. Wannan hazo da ya samar yana da sirrika na tsafi wanda suke waje ba za su ga wannan garin ba, sai dai kawai hazon za su gani. Amma shi Abdin da yake ciki zai iya ganin komai ba tare da hazon ya kare masa wani abu ba. Saboda haka dai daga zarar sun matso Abdin zai gan su, su kuma sai dai su ga hazon. To ko ba su ga hazon ba, Abdin ya faɗa cikin zuciyarsa. Bayan ɗan lokaci da ya samu waje ya zauna, yana kuma kallon hanyoyi da dama da za su kawo mutum wannan gari. Bayan kimanin awa yana zaune a wajen, ya fara yamutse fuska. Za ka iya cewa bayan amfanin wannan hazo na ɓoye garin, hazon yana da wani amfani. Amfanin kuwa shi ne ya ja hankalin wannan mutane. Duk mutumin da yake tafiya a cikin dokar daji kawai ya ga hazo ya bayyana a gabansa, tabbas a wannan zamani zai yi tunanin wani kayan izzan ne ko kuma dai wani abu ne ake so a ɓoye. Mutane manyan ma'abota izza ba za su wuce haka kawai ba sai sun yi bincike a kai sun gani. Saboda haka dai Abdin yana ganin hazon ya kamata a ce ya jawo hankalinsu. A daidai lokacin da yake wannan tunani sai ya hango wasu mutane wanda yawansu bai wuce 10 ba da kuma keke na amalanke. Suna tafiya a kan dawakai, shi kuma keken yana bin su a baya. Daidai lokacin sai murmushi ya zo kan fuskarsa, za ka iya cewa shirinsa ya fara kammala. Idan da zai amfani da ɗaurin gindin waɗannan mutane, to ko waccan ƙungiya mai kare haƙƙin dauloli masu mataki na ɗaya babu yadda za a yi ta kawo masa hari. Ya sauko daga kan wannan bango ya kuma koma ɗakinsa ya kwanta. Ba daɗewa ya jiyo ƙara ana dukan ƙofar wannan gari da duwatsu da takubba ana ƙoƙarin fasa shi a shigo. Har ma yana jin dariya kai ka ce wasu mutane ne wanda suka yi gamo da alheri. Tabbas duk ma wanda yake buga waccan ƙofa a tunaninsa wannan gari fa babu mai shi, kuma dai ya samu kaya ne na izza. Abdin ya ƙaddamar da fasaha da ake kira da wahainiya ya ɓace, ya kuma dawo ya hau kan wannan matattakalar, ya hau kan saman ginin. Za ka iya cewa tsayin ginin shi kansa ya wuce mita 15. Faɗinsa a sama ya wuce mita 5. Akwai fili wanda za ka iya cewa sahu-sahu na mayaƙa guda biyar zai iya jeruwa. Saboda haka cikin kwanciyar hankali Abdin ya tsaya.
Ya fara nazarin wannan baƙi nasa. Suna nan kamar yadda ya san su. Mutane ne kimanin guda takwas wanda suke sanye da silke na yaƙi. Akwai kuma ɗaya daga cikinsu wanda yake sanye da silke a iyakacin ƙirjinsa ba duk jikinsa ba. Kuma silken ma za ka iya cewa na wannan mutum guda ɗaya ya ji jiki, kamar dai shi ne mafi rashin muƙami a cikinsu. A cikin keken dokin kuma da yake bayansu, mutane ne bayi da yawa a ciki a kwakkwance, an ɗaɗɗaure su da ankoki. Uku daga cikin wannan mahaya sun sauka daga kan dokinsu sun kuma ƙaraso gaban wannan ƙofa suna ta ƙoƙarin fasa ta. Sun yi duk wani abu bai yi ba. Saboda haka a daidai wannan lokaci suka samar da fasaha, suka fara ƙoƙarin jifan wannan ƙofar shiga da shi. Wasu ma samar da takobi suka yi ta iska suna ƙoƙarin yanka ƙofar su shiga. Wasu kuma dunƙule ne na wuta suka samar suna jefa ƙofar. A daidai wannan lokaci sai allon da ke cikin tsarin ruhin Abdin ya ƙara yin haske. Ka samu baƙi, ka gayyato su cikin wannan gari, ka samu kyauta ta aƙalla shekara 10. Abdin ya ɗan murmushi a cikin ransa. Tabbas za ka iya cewa wannan kyauta ita ce abu ta gaba da take jira. Domin dai a duk lokacin da ya gayyato mutane cikin wannan gari yana samun kyauta irin wannan. Banda haka kuma akwai wancan dalili da ya sa yake so ya gayyato wannan mutane. Har yana ƙoƙarin bayyana kansa sai ya kula cewa daga cikin wancan bayin da suke cikin wancan keke na doki akwai guda ɗaya da take ta kallo inda yake. Da fari ya yi tunanin wannan budurwa tana kallon ginin ne saboda yanayin siffarsa ko kuma dai ginin ya burge ta. Kasancewar dai ba za ta iya kallon mutumin da yake ɓoye ba, tunda dai fasaharsa ta wahainiya ta sa a halin yanzu bai kamata ma a ce suna ganinsa ba. Ya amfani da fasaharsa ta yanayin izza ya duba jikin wannan budurwa. Ya tabbatar babu izza a jikinta, saboda haka dai kawai za ka ce baiwa ce wadda take ba ta musamman ba. Kaga kenan babu yadda za a yi ta gan shi. To amma kuma yanayin idonta da yanayin yadda take ƙara haɗe gira, yana ji a jikinsa kamar ita shi take kallo. Ya saki ɗan ƙaramin numfashi. Shirye-shiryensa ba su shafi wannan budurwa ba ko kaɗan, tunda yake dai iyayen gidanta su ne waɗanda yake so ya janyo. Ya ɗauke kansa daga kansa, amma kuma ya ɗan sa silin izza a daidai gefen budurwar, kasancewar dai ko da ma za ta yi wani abu zai iya ji. Ya dawo da hankalinsa kan waɗannan baƙi nasa. Dukkaninsu za ka ce kusan ragowar mutum takwas ɗin kayansu iri ɗaya ne. Idan ka ɗauke dai wancan mutum guda ɗaya wanda yake sanye da wancan silke a daidai ƙirjinsa, silken wanda aka ce ya fi na kowa jin jiki. Yanayin wannan mutum gabaki ɗaya ya fi kama da na maza. To amma kuma abin mamaki, Abdin shi yake kallo, kuma tabbas a cikin ransa ya san cewa wannan mutum ba namiji ba ne. Shi kansa silken da yake ƙirjin an masa sifa ta yadda za ka ce namiji ne. To amma kuma a kallon farko Abdin ya gane cewa mace ce, kuma ba ma mace ba kaɗai, ita ce shugabar wannan tawaga. Ko me yasa suka ba ta kaya mafi rashin kyau a ciki kuma suka saje kamanninta da na maza? Ko kaɗan wannan dalilai a halin yanzu ba su damu Abdin ba, tunda yake dai ya riga ya shirya wa zuwan wannan mutane. Ya cire fasaharsa ta wahainiya ya kuma bayyana kansa. Ya kalle su a fusace tare da yin gurnani irin na zaki. Wannan mahaya suka juyo suna haɗa ido da shi suka ja da baya. Mutum uku daga cikinsu da suke ƙoƙarin fasa ƙofar shiga suka dawo da sauri suka hau kan dawakansu. Wannan mutum uku su ne suka fara tsayawa a gaba suka kuma zare takubba. Mutum huɗu daga cikin tawagar suka koma can baya. Wannan mace guda ɗaya wadda suke ta ƙoƙari su saje da ita su mayar da ita namiji su kuma ɓoye ta a cikinsu, ita ce ta tsaya a tsakiya. Duk da yake cewa suna ta ƙoƙarin su nuna ba ita suke karewa ba, amma ga dukkanin wanda ya san tsayuwa ta yaƙi Yana kallon tsayuwar da suka yi, ya san cewa ita ɗin dai mai kayan marasa kyau ita ce mafi muhimmanci a cikinsu. Abdin bai damu ba, kawai ɗaga masa hannu ya yi kamar ya nemi musu barka da zuwa. Ku bayanin kanku. Ya nuna daidai wajen ƙofar shigar da suke ƙoƙarin fasawa. Kai ne mai wannan garin? In ji wani dattijo da yake tsaye a gabansu. Dattijon ya ɗan leƙa bayan Abdin yana ƙoƙari ya gani ko akwai wasu, ya baza yanayin izzarsa, to amma bai ji kowa ba. Baka amsa min tambayata ba, in ji Abdin. Mutumin ya matse gira. Ya ƙara baza yanayin izzarsa domin dai ya ji iyakacin izzar Abdin. Amma kuma a lokacin ne maza ya janye yanayin izzarsa kuma yanayin fuskarsa ya canza. Wani murmushi na dole ya zo kan fuskar tasa domin dai ya ji cewa ƙarfin izzar Abdin ta fi tasa. Duk da yake cewa shi ma ɗin matse izzarsa yake da kaso 80, amma kuma shi ma Abdin ɗin akwai yiwuwar matse izzar tasa yake. Mutumin tunda yake tsoho ne kuma ya saba shiga irin wannan hali, tuni ya yanke shawarar bari ya kwantar da kansa ya samu ya fara shiga garin. Idan ya shiga sai ya yanke shawarar ya zai yi da wannan saurayi wanda yake nema ya masa rashin kunya. Ɗan uwa ma'aboci izza, ni sunana Daniyanu. Ya juya ya nuna ragowar. Waɗannan kuma ‘yan uwana ne. Tare muke yawo na neman izza da kuma kasuwanci. Mun wuce ta nan wajen shekarar da ta wuce. Duk da yake cewa idanuwana na tsufa ne, amma kamar ban ga wannan gari ba. Haka na dai ‘yan ƙauyukan da muka wuce babu zancen wannan gari. Kamar ma garin bai daɗe da bayyana ba. Wataƙila kaya ne na magabata na izza ya bayyana, wanda da ni da kai ma'aboci izza mun san hakan tana iya faruwa. Shi ya sa muke ƙoƙari mu shiga mu gani ko akwai wani abu da za mu ɗan samu mu tafi wa da iyali gida. Wato dai Daniyanu yana so ya ce sun yi ƙoƙarin shiga garin ne saboda rashin sani. Da a ce sun san Abdin yana ciki da ba za su yi ba. Waɗannan mutane su ne na farko da suka kawo ziyara, to amma tabbas ba za su zama na ƙarshe ba. Abdin zai ci sa'a ma a ce duk bayan kwana 2 wasu ba su zo sun yi ƙoƙarin ƙwace garin ba. Hakan ne ya faru a daula ta ƙarshe da Abdin ya ci. Duk wanda ya gano amfanin garin da sinadarin ki da yake ciki zai yi ƙoƙari ya zo ya ƙwace shi. Wasu sarakunan ma suna ɗebo dukkan daularsu su yi ƙoƙarin dawowa cikin garin. A duniyar izza dai mai ƙarfi shi ne a saman kowa. Mai ƙarfi kuma shi ke da mulki kuma shi ke da dukiya. Duk lokacin da ka mallaki kayan izza manya kuma ba ka da izzar riƙe su, to fa tabbas kamar kana kira wa kanka annoba ne. To amma wannan karon Abdin ya shirya wa komai ya kuma tsara komai, ba zai taɓa bari wani a gefe ya zo ya ƙwace masa kayansa ba ko kuma ma ya ƙara korarsa daga wajen da ya zauna. Ya gaji da korarsa da ake yi daga duk wajen da ya je. Zan yafe muku wannan lokacin kaɗai, amma idan kuka ƙara. Abdin ya dariyar mugunta bai ƙarasa jimlarsa ba, ya kuma nuna masa hanya cewa su juya su ɓace masa daga gani. Dattijon ya ɗan yi jim kafin dai ya cake. Ɗan uwa ma'aboci izza, shin ba za ka gayyaci wannan tsohon ba ya shigo cikin wannan gari naka mai albarka? Na yi alƙawarin duk abin da muka samu a cikin wannan gari za mu baka kaso 40. Abdin ya harare shi, ya riga ya san cewa dama ba za su tafi ba. Yana ƙara koran mutane suna ƙara son garin. Da a ce ma buɗe musu ƙofa ya ce su shigo kai tsaye, da sai su fara jimami suna tunanin ko cutar su zai. Amma yana korarsu suna ƙara son garin. Haka sirrin wannan gari yake. Shi kuwa dattijon ganin Abdin yana hararsa ya yi tunanin ko kason da ya ce zai ba shi ne kaɗan, saboda haka dai ya canza. Kaso 60, za mu baka kaso 60. Abdin kawai ci gaba da kallon su yana ƙura musu ido, kafin da bayan dogon lokaci ya gyaɗa kai a hankali kamar dole suka yi masa. Wani murmushi ya bayyana a kan fuskar dattijon, ya buɗe baki zai yi magana amma Abdin ya katse shi. Mutane kaɗan ne suke yawo a irin wannan dajika a yanzu. Mene ne ya kawo ku nan waje kuma ina za ku je? Dattijon mai suna Daniyanu ya rusuna. Fatake ne mu, ɗan uwa ma'aboci izza. Muna raka ayari daga wannan gari zuwa wannan gari a biya mu. Kan hanyarmu muna ɗan siyan kaya da bayi mu je mu siyar da su, mu ɗan samu abu.
Wannan shi ne yawanci uzurin da suke bayarwa duk lokacin da aka tsayar da su. To amma Abdin ya riga ya san cewa wannan abu ƙarya ce, labari ne kawai da suke tsarawa domin su bayar. Ko kaɗan wannan tawaga tasu ba ta fatake ba ce. Daniyanu wanda bai san abin da Abdin yake tunani ba, ya juya ya nuna wannan amalanke da yake cike da bayi. Wani murmushi ya bayyana akan fuskarsa ya kuma juya ya kalli Abdin. Idan ɗan uwa ma'aboci izza ya buɗe mana muka shiga, za mu ba shi bayi mata guda uku. Abdin ya fuskanci me tsohon yake nufi da za su ba shi bayi mata guda uku, amma kawai haɗe gire ya ɓata rai. Abu ne ba mai wahala ba a wannan zamani manyan ma'aboci izza ya zamanto suna da bayi. To amma kuma ko kaɗan a abubuwan da suke gaban Abdin da shirye-shiryen da suke gabansa da daular da ya baro, wannan abu wani ƙasƙanci ne ma a wajensa, kasancewar dai shi tun da ya taso ma a gidan sarauta bayi ma ba sa daga cikin abubuwan da yake kalla a wani abu na ɗaukaka. Domin duk inda ya juya dama da hagu su ne. To amma ko kaɗan ba shi da lokacin yi wa wannan dattijo bayani a wannan lokaci, saboda haka ya ture magana a cikin ransa. Tunda kun takura sai kun shigo. Ba ku da wajen da za ku je ne? Idan ba ku da wajen da za ku je, zan buɗe muku. Ya faɗa a hankali. Ɗan uwa ma'aboci izza zai buɗe mana mu shigo. Babu, babu ko kaɗan babu inda za mu je. Daniyanu ya faɗa yana ƙinƙina. Za ka iya cewa a cikin fuskarsa akwai mamaki, kasancewar dai dukkanin abubuwan da yake yi bai yi tunanin kai tsaye Abdin zai buɗe musu su shiga ba, ko kuma ko da zai buɗe musu abin ba zai yi sauƙi haka ba. Anya ko ba wani tarko ya sa musu ba. Amma kafin nan, in ji Abdin, ina son dukkanin wani littafi na fasaha da kuke da shi da ya shafi walƙiya. Sannan na ɗaya ina son fasaha ta zuƙar sinadarin ki a mataki na ƙasai. Yana buƙatar waɗannan abubuwa ne kawai saboda ya janye hankalinsu kada su fara tunani a kansa, ba wai don yana buƙatar wannan abubuwa ba. Daniyanu ya dariya mai ɗaci. Dama ya yi tunanin haka, zai wahala ya buɗe musu ƙofar ba tare da ya nemi wani abu ba. Amma kuma har yanzu dai yana ganin su ne da nasara, domin dai waɗannan abubuwa da aka nema ba lallai su kai darajar abin da za su samu a cikin garin ba. Ya juya ya tattauna da mutanensa kafin dai su fito da littattafai guda uku daga cikin jakunkunansu na tsafi. Dattijon ya ɗaga littattafan ya nuna wa Abdin. Idan daga baya na duba na ga ba abin da nake nema ba ne ba a ciki. Abdin yana can saman katangar, su kuma suna ƙasa, akwai nisa na wajen mita 15 a tsakaninsu, saboda haka dai ba zai iya karɓar littattafan ba ya karanta. Na rantse da tsarin ruhina, wannan littattafai suna ɗauke da fasahar walƙiya, shi kuma wannan guda ɗayan yana ɗauke da fasahar zuƙar sinadarin ki a matakin ƙasai. Idan ƙarya nake yi, tsarin ruhina ya tarwatse. Dattijon Daniyanu ya ɗauki alƙawari na izza, a take jikinsa ya yi haske. Abdin ya gyaɗa kai. Yanzu saura sharaɗi na biyu. Daniyanu da shi da mutanensa suka yamutse fuska. Akwai wani sharaɗin kenan? Sun ma fa fara tunanin wai anya ma kuwa Abdin zai buɗe musu ƙofar su shiga, ko kuma dai zolayarsu kawai yake yi. A wajena ku fatake ne, saboda haka ku yi min aiki na shekara 10, in ji Abdin. Yi maka aiki na shekara 10. A wannan lokaci dattijon mai suna Daniyanu bai iya ɓoye ɓacin ran da yake kan fuskarsa ba. Me ɗan uwa ma'aboci izza yake nufi da haka? Za ka iya cewa ko da a ce dattijon ya daɗe yana yin ƙaryar cewa shi fatake ne, to amma har yanzu a cikin ransa bai manta cewa shi ɗin barde ba ne na gidan sarauta. Mutumin da ya taso a gidan sarauta yake yi wa sarakuna manya aiki, ka zo ka ce maka aiki na shekara 10, dole ba zai iya ɓoye fushin da yake kan fuskarsa ba. Abdin bai damu ba, kawai gyaɗa kai ya kuma ci gaba da bayani. Abu ne mai sauƙi.
A maimakon buɗe muku da zan yi, farashin da za ku biya shi ne za ku taimake ni wajen kare wannan garin da kuma gina shi har tsawon shekara 10. Ya ɗan tsaya na ɗan daƙiƙu kafin ya ci gaba. Ni kuma ma a sakamakon haka, idan kuka yi aikin da ya kamata, zan ba ku gidaje da za ku zauna a kyauta a cikin garin. Zan kuma ma ba ku sinadari na ki da za ku dinga zuƙa ku ƙara yawan izzarku cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan shekara 10 za ku iya tafiya da inda kuke so. Kafin shekaru 10 masu zuwa tuni Abdin ya riga ya gina kansa ta yadda ma ko kaɗan ba zai buƙaci waɗannan ba. Kafin ma wannan shekarun yana sa rai ya cinye wannan nahiyar gabaki ɗaya, ya kuma tsaya da ƙafafunsa, sai dai kuma hangen nahiya ta gaba. Daniyanu ya yi murmushi, amma ɗan uwa ma'aboci izza da wasa yake, ko kaɗan babu sinadarin ki a wannan waje. Hanyar mu ce ta wucewa, mun san duk wajajen da suke da sinadarin ki, ɗan uwa ma'aboci izza. Ta yaya za a yi a samu sinadarin ki a cikin gari bayan kuma ga shi nan yanzu muna tsaye a ƙofar garin babu sinadarin ki? Ko kaɗan Abdin ba shi da niyyar buɗe masa ƙofa ya kuma bayyana musu sirrikan kafin su shigo ba tare da sun cika sharuɗansa ba. A nan za mu tsaya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, sai mu haɗu a karatu na biyu domin jin yadda za ta kaya. Bissalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na biyu. A karatu na baya mun tsaya inda baƙin Abdin suka ƙaraso garin kuma suke tattaunawa akan yiwuwar ya bar su su shiga. Duk da yake mun riga mun fuskanci Abdin ya san za su zo, ko kuma a ce shi ne ya gayyato su, ya kira su, ya zuƙo su wajen ba tare da su sun sani ba. Kafin shekaru 10 masu zuwa, Abdin yana ƙiyasin ya riga ya gama gina kansa ta yadda ba zai buƙace su ba, kuma ya san sarai wannan mutane ba su da wajen zuwa. Saboda haka za su amince da buƙatarsa, shi ya sa ma ya zaɓe su. Daniyani ya yi murmushi, amma ɗan uwa ma'aboci izza da wasa yake. A dajin nan baki ɗaya babu sinadarin ki, ta yaya za a samu sinadarin a cikin garin? Nan muka tsaya a wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Abdin baya niyyar bayyana musu sirrinsa kafin su amince da sharuɗansa, saboda haka ya shiru bai ce komai ba. Shekaru 10 a wajen ma'aboci izza ba wani babban abu ba ne. Manyan ma'abota izza sukan yi shekaru 1000 zuwa sama a raye, hatta ƙananun sukan iya yin shekaru 100 zuwa 200. Abdin yana ganin bai takura ba, musamman tunda ya san labarin wannan baƙi da kuma inda suka fito. Mutumin da yake neman gurin ɓuya ya samu irin wannan tayi ba fa zai juya masa baya ba. Daniyani ya juya wajen sauran suka yi kuskus kafin ya juyo wajen Abdin. In dai har akwai sinadarin ki a ciki wanda zai taimake mu mu ƙara yawan izzar mu, to mun amince. Amma idan muka shiga kuma babu wannan sinadari, to wannan yarjejeniya ta tashi daga aiki gaba ɗayanta. Sannan kuma ba ma buƙatar mu ba wa ɗan uwa ma'aboci izza wani kaso na daga cikin kayan izza da za mu samu a cikin garin nan. Tunda dai mun amince za mu yi maka aiki na shekara 10. Abdin ya dariya a zuci. Ya san sarai ganima kawai suke nema. Ko kaɗan ba su yadda akwai wani sinadarin giya a cikin garin ba. Idan akwai sinadarin, to me yasa baya bin iska ya fito waje su ji shi a inda suke? To amma tunda sun yarda za su samu ganima a ciki idan sun shiga, kuma sun kasa shiga da kansu, suna buƙatar taimakonsa, saboda haka za su iya amincewa da duk wani sharaɗi da zai kawo musu a yanzu. Saura sharaɗi na ƙarshe, in ji Abdin. Daniyani ya yi dariyar takaici, sharaɗan sun ƙi ƙarewa. Abdin ya kamar bai gani ba ya ci gaba. Ina so kowa a cikinku ya tare harina na dunƙulen walƙiya guda ɗaya. Ina so na ga iyakacin ƙarfin izzarku da kuma ƙwarewarku. Ya ɗan yi murmushi kamar yana so ya gaya musu kada fa su damu, ba wani abu ba ne. Na farko ya fito. Sai dai idan aka kwatanta da neman su yi masa aiki na shekara 10 da kuma su ba shi fasahohi, wannan sharaɗi na ƙarshe mai sauƙi ne. Izza Abdin 90 ce kacal, sun kuma ganta sun kuma karanta ta. Sannan su ɗin su tara ne. Hakan yana nufin kowane hari ba zai wuce ƙarfin shekaru 10 ba kenan.
Duk cikinsu babu wanda ba shi da tabbacin tare irin wannan ɗan harin. Wannan ba matsala ba ne, in ji Danwani. To amma muna da sharaɗi mu ma, muna so a tsakanin kowane hari kada ka wuce tsawon minti guda kana hutawa. Abdin ya yi dariya ya amince. Sun yi hakan ne saboda ba sa so Abdin ya dawo da izzarsa kafin ya ƙara kai wani harin. Ta haka izzarsa za ta rinƙa yin ƙasa, kuma tabbas ba zai samu damar yin amfani da izza sama da 10 ba a kowane hari. Ganin ya amince ba tare da jayayya ba, sai Daniyani ya ba wa ɗaya daga cikin mutanensa umarni ya fito. Saurayin ɗan kimanin shekaru 25 ya fito gefe ya tsaya. Abdin ya dunƙule hannu ya samar da ƙawanyar walƙiya ya harba masa. Akwai ƙaton farin ƙarfe mai siffar baka a hannun saurayin. Ya ɗaga ƙarfen sama yana ƙoƙarin tare harin da shi. Amma ko da walƙiyar ta tunkaro ya ji izzar da ke cikinta, sai ya yi maza ya mayar da ƙarfen cikin jakar tsafinsa, ya kuma haɗe hannu guri guda ya samar da ƙatotuwar ƙawanyar ruwa da dukkan izzarsa. Hare-haren guda biyu suka haɗu, iska da ƙura suka yi sama suka turnuƙe. Sai dai ba jimawa, duk da ƙawanyar ruwan ta fi ta walƙiyar girma, walƙiyar ta ƙone ruwan ta kuma wuce kan saurayin. Sai dai ɗan taƙin da walƙiyar ta tsaya ya ba shi damar murginawa a gefe. Kafin ta ƙaraso ya kauce. Walƙiyar ta wuce gaba ta daki bishiyar darbejiya. Bishiyar ta rabe biyu ta faɗi ƙasa. Abdin ya gyaɗa kai cikin amincewa. Ka ci jarabawarka, daga yau ka zama ma'aikacin wannan gari. Na gaba ya fito. Wani kakkauran mutum ya tako da gudu ya fito gaba. Lissafinsa shi ne zai samu sauƙi kafin izza Abdin ta dawo. Sun kula Abdin ya yi amfani da izza kusan shekaru 70 a harinsa na baya. A halin yanzu suna ganin ɗan abin da zai rage masa fa bai wuce shekara 10 zuwa 20 ba na izza. Sai dai kafin ma kakkauran mutumin ya ƙarasa, wani saurayi ya rugo yana neman wuce shi. Dukansu ƙoƙari suke yi su zama na gaba. Suka fara kace na ce, Daniyani ya sa baki. Dole saurayin ya koma baya ya tsaya ba fa don yana so ba. Shi ko mutumin murmushi ya yi ya wuce gaba. Yana ɗago wa Abdin hannu kamar yana gaya masa ya yi sauri. Sai dai ba jimawa ta gangumemiyar walƙiyar ta taso kansa za ta haike masa. Wannan ta fi ta ɗazu girma da kaɗan. Fuskan mutumin ta yi duhu. Izzar wannan harin ta ma fi ta baya yawa. A ransa kawai kalma ɗaya ce take kewayawa, jemai. Shin wannan ma'aboci izza da ke gabansa jemai ne ba su sani ba? Ba abin mamaki ba ne idan ma'aboci izza ya yi amfani da fasaha ya rage ƙarfin izzarsa. Ƙassai suna da shekaru 100 zuwa ƙasa. Jemai suna da 101 zuwa 1000. Ƙawanyar ta farko tana da shekaru kusan 70 a cikinta. Ta biyun nan kuma da take tunkaro shi tana da kusan shekaru 80, wanda hakan yake nufin aƙalla Abdin ya haura shekara 150 kenan. Hakan zai saka Abdin a matakin jemai. Da sun san jemai ne, da tabbas ba su amince da wannan sharaɗi nasa na ƙarshe ba. Mutumin ya zaro wani hatimi daga cikin jakarsa, ya fasa yatsansa da sauri ya ɗasa jini a kan hatimin. Hatimin ya yi haske ya juye zuwa ƙaton aljanin dila. Kafin ma dilan ya gama samuwa, walƙiyar ta sauka a kansa. Aljanin dilan ya buɗe hannuwa ya damƙi walƙiyar ya yi sama da ita. Abdin da abokin karawarsa suka ɗaga kai suna kallon wannan fafatawa wadda ta koma sama. Walƙiyar ta yi nakiya, walƙiyar tana ƙoƙarin ƙwacewa kamar wata mai rai, shi kuma dilan ya rungume ta ƙaƙam. Bayan ɗan lokaci walƙiyar ta yi nakiya ta fashe. Samaniya ta yi haske kamar aradu za ta sauka. Kafin dai bayan ɗan lokaci kuma ya narke ya bi iska. Mutumin ya tsira, to amma har yanzu fuskarsa akwai tsoron Abdin da kuma baƙin cikin hatiminsa mai tsada da ya rasa. Kuɗi masu yawan gaske ya saka ya sayi hatimin, to amma yanzu ga shi ya ƙone. Ina taya ka murna. Na gaba ya fito. A wannan lokaci babu wanda ya yi saurin fitowa, kowa a cikinsu kalmar jemai ce take Kewayawa a cikin kansa. Sun san cewa a gaban Jemai babu sauran dabara, kuma dai tunda Abdin danne izzarsa ya yi, babu su da hanyar gane a wane hawa yake a matakin Jemai. Idan hawa na farko ne, za su iya dakewa su tare shi, amma idan hawa na biyar yake ko na shida ko sama da haka, tabbas kashinsu ya bushe. Nan da nan sai tsoro ya bayyana a kan fuskokinsu. Sai dai Abdin ba danne izzarsa ya yi ba, kawai dai yanayin fasaharsa ce a haka. Na gaba ya fito, Abdin ya ƙara maimaita musu, muryarsa a hankali, to amma sun ji kamar saukar aradu. Saurayin ɗazu ya tako ya fito ya tsaya a gabansa. Tun kafin ma ya ƙarasa yake kiran ɗalasimai, jikinsa ya fara fitar da shuɗin haske. Abdin ya ba shi isasshen lokaci ya kammala kiran ɗalasiminsa, sannan ya saukan masa da aradu. Dunƙulen walƙiyar bai kai na baya girma ba, shekarun izza 60 ne kaɗai a ciki. Walƙiya ta haɗu da hasken jikin saurayin. Aka yi jifa da saurayin cikin daji. A ƙarshe, da ƙyar wannan saurayi ya sha da gajeren wando a jikinsa. Ragowar kayan sun ƙone sun bi iska. Daniyanu yana da tabbas Izza Abdin ta haura shekaru 250, wato hawa na biyu na Jemai kenan. Domin kuwa duka hare-haren uku masu ɗauke da izza sama da 50 da ya yi amfani da su, duk fa da wannan babu alamun gajiya a tattare da shi. A take sai tsoro ya bayyana a kan fuskarsa. Mutum ukun da suka fita da farko su ne mafi ƙarfin izza a tawagarsa. Sauran ba za su iya karɓar hari ko ɗaya ba. Saboda haka ya maza ya zube a gaban Abdin. Mai girma ɗan uwa ma'aboci izza, shugaba Jemai, a yi mana afuwa da gafara bisa rashin iliminmu da yawan jahilcinmu, tabbas mun yi kuskure. Yana magana yana tuno cewa ba a daɗe ba ya yi jayayya da wannan ma'aboci izza. A lokacin ya yi tunanin ratarsu ba yawa kuma dukkaninsu ƙasai ne. Da ya san haka ne abin, da fa tabbas hakan fa ba fa za fa ta faru ba. Fuskar Abdin ba ta canza ba, a ransa yana cewa ya kamata a ba wannan tsoho mai suna Daniyanu kyautar iya wasan kwaikwayo. Wanda bai san labarinsa ba, ba zai taɓa aminta akwai bambanci tsakanin abin da yake cikin zuciyarsa da kuma abin da yake fita daga bakinsa ba. Na gaba ya fito. Jikin Daniyanu yana rawa ya fito gaba ya tsaya. Ya san ba a musu da manyan ma'abota izza. Idan kuwa ka yi, to tabbas rayuwarka ta zo ƙarshe. Kafin ma ya gama nutsuwa, ya ga walƙiya ta sauka a kansa. Ya haɗe hannu biyu ya samar da ƙawanyen walƙiya. Amma saboda dabara irin ta tsohon, sai ya zuba izza 60 kaɗai a cikin walƙiya. Hakan ya sa walƙiyar Abdin ta ƙone tasa sannan ta wuce ta dake shi. Tunda akwai tsari a jikinsa, ya san ba zai ji ciwo da yawa ba, sannan kuma baya son ya tare walƙiyar gaba ɗaya. Hakan zai sa Abdin ya ga kamar yana jayayya da shi ne. Abdin ya yi murmushi ya girgiza kai. Amfanin gwada su shine ya rikita su su kasa gane izzarsa, kuma ya samu nasarar yin haka. A duniyar izza akwai haɗama da danne na ƙasa, saboda haka babu wani ma'aboci izza da yake takalar wanda yake matakin sama da shi, komai taurin kansa kuwa da haukansa. Jemai yana da hawa har guda tara, wanda yake hawa na ɗaya baya takalar wanda yake hawa na biyu sai dole. Shi ko wanda yake hawa na uku da na huɗu ya yi wa wanda yake hawa na farko nisa. A tsakanin ƙasai da Jemai kuwa ratar ba za ta misaltu ba. A zahiri shekarun izzar Daniyanu sun haura 81, hasali ma yana kan ƙololuwan matakin Jemai, wato hawa na tara kenan. Shekarun izzarsa sun kai 900 da ɗoriya. To amma Daniyanu ba zai iya amfani da izzarsa ba sai da umarnin macen da ke bayansa mai suna Juwaira. Hakan da kuma wasu dalilai ya sa wannan mutane su ne mafi cancanta su zama ma'aikatan Abdin na farko. Kamar yana so ya ƙara tabbatar da firgici a ransu, sai Abdin ya yi tsaki sannan ya dunƙule hannu ya fara jefa hare-hare cikin dajin da ke bayansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya jefa dunƙulen walƙiya kusan 15.
Kowacce tana da nauyin izza sama da shekaru 80. Tsoro ya shiga ransu, ba za su iya furtawa ba, to amma kalma ɗaya ce take zagayawa a ransu: sammai. Shin wannan ma'aboci izza ya kai matakin sammai kenan? To amma kuma sun san ba a ganin sammai a nan wajejen. Duk wanda yake son ganin sammai to sai dai ya je babban birni ko kuma manyan makarantun izza. Mai ya kawo Abdin nan? Shin da gaske akwai sinadarin ki a wajen kenan? A lokacin da fuskar Daniyani ta cika da firgici, tuni dajin da ke bayansa ya ƙone ƙurmus, ya zama gawayi da hayaƙi. Abdin ya ja numfashi a hankali. Zai yi wuya a cikinsu wani ya yi tunanin saɓa masa nan kusa. Aƙalla za su bari su san haƙiƙanin izzarsa tukunna. Duk da bai nuna a fuska ba, amma a ransa ya cika da farin ciki. Za ka iya cewa kawai dariya yake yi musu. Yana nan a matakinsa na kasai hawa na 9, wato dai shekarun izza 90 kenan. Ko kaɗan ba danne izzarsa ya yi ba kamar yadda suke tunani. To amma ba shi da niyyar gaya musu ko kuma gaya wani mahaluki haka. Yanzu zan buɗe muku ƙofa. Ina so ku matsa baya kuma ku bi layi. Kafin ma ya rufe baki sun hau layi sun kuma ja can baya cikin daji inda yake ci da wuta. Daniyani shi ne a gaba ya sunkuyar da kai. Abdin ya sauko kasan katangar ya buɗe musu ƙofa. Babu wanda ya motsa sai bayan ya ɗaga masa hannu. Daniyani ya ƙaraso kusa ya tsaya. Dattijo ne sosai da furfura da farin gemu. A lissafin Abdin, mutumin zai iya ba shi shekaru kusan 80 ko 90. Damatsansa a murɗe suke, alamun ya daɗe yana fama. Sannan akwai tabumbuna ƙananu a wuyansa, wanda Abdin bai gani ba sai yanzu da ya matso kusa. Sunansa Daniyanu Sulas, ɗan asalin babban birnin Fas na babbar daular Shuren wadda take kusa da daular Biyakis da suke ciki a yanzu. Amma a cewarsa sunansa Daniyanu Ibis, ɗan asalin daular Biyakis. To, sunan Sulas babban suna ne a daular Shuren, wanda mutane da yawa sun sani. Abdin bai yi mamaki don tsohon ya ɓoye sunansa ba. Ko babu komai baya son a san daga daular Shuren yake. Ko a yanzu halin da ake ciki, akwai mutane da aka baza daga Shuren suna neman wannan tawaga. Ba fa za su bari sunansu na gaskiya ya fito ba. Abdin ya ajiye tunanin a gefe ya tara hankalinsa akan sauran mutanen da ke kan layi. Ko a jikinsu ya zo ya bayyana sunansa da shekarunsa da garinsa. Duk garinsu ɗaya, kuma duk ƙarya suke yi. A cewarsu sama da rabinsu suna da iyali. Kuma wai Daniyanu shi ne ya haɗa tawagar saboda irin aikinsu ɗaya duk tsawon wannan shekaru 7. Sun dai bayyana cewa za su karɓi kaya daga wannan gari zuwa wannan, ko kuma su raka ayari daga wani zuwa wani. Suna ba su kariya daga aljanan dabbobi da kuma ɓarayin kan hanya. Sannan a ribar da suka samu sukan siyi bayi su siya a gari na gaba da za su je. Abdin bai nuna wani canji a fuskarsa ba, ya karɓi labarinsa a haka yadda suka faɗa. Aka fito da bayin da ke cikin amalanken, ya sa aka kwance su ya yi musu tambayoyi. Da dama daga cikinsu daga can nesa suke. Kai, wasu garuruwan ma Abdin bai taɓa jin su ba ko a cikin labari. Akwai bayi 12. Idan ka haɗa da tawagar Daniyanu, mutum 21 kenan. Bayan ya tabbatar babu wata matsala, ya ba su hanya suka shiga garin. Sannan ya janyo ƙofar garinsa ya rufe ruf. Ka sami kyautar izza shekaru 11. Saura shekaru 12 da wata 6 ka mutu. Wato duk sanda ya shigo da mabota izza garin a matsayin 'yan aikinsa, Wannan gari mai yawan sihiri yana ba shi kyautar izza. Haka idan ya kare garin daga hari ko kuma ya zuƙi sinadarin ki. To a farfajiyar shiga garin da suka tsaya, ɓangarorin biyu suka fuskanci juna. Ina yi muku barka da zuwa garin Abd. Abdin ya gyaɗa kai cikin amincewa da sunan da ya ƙirƙiro a take a wajen. A wajensa suna ba matsala ba ne. Saboda haka ya zaɓi suna na farko da ya zo bakinsa. Duk daular da ya je suna daban yake sawa, saboda dai ba zai so tsoffin abokan hamayyarsa su ji labarinsa a nan ba. Daga yau kun zama masu gadi a wannan gari, ba za ku bar kowa ya shigo ba sai da cikakken izini na. Kowa a cikinku a lokacin sai ya kula, ba ma fa sauraronsa suke ba. Sun yi kasake ne kawai suna kallon ginin garin. Abdin ya ajiye zuciya, bai ga laifinsu ba. Ya je babban birnin Biyakis sau ɗaya shekaru da dama da suka wuce. Shi kansa babban birnin bai kai wannan gari nasa kyau ba. Saboda haka dai ba abin mamaki ba ne don sun rikice suna zubar da yawu. Sai dai abu na gaba da ya faru ya ba shi mamaki. Daniyani ne ya zauna ya tanƙwashe ƙafa ya rufe ido ya kuma fara zuƙar sinadarin ki. Bayan ɗan lokaci ya yi zumbur ya miƙe. Shugabana, in ji Daniyanu cikin roƙo, ko akwai yadda za a yi a ƙara min adadin shekarun da zan yi ina yi maka aiki? Idan son samu ne daga shekara 10 su zama 20 ko 30 ko ma 40. Ni ba na buƙatar komai ma, ni dai kawai a bar ni na dinga shiga halwar izza ko da ta awa guda ce a rana. To nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. A nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na biyu. Bisalam. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na uku. A karatu na baya mun tsaya inda sabon jarumin mu Abdin ya samar da gari wanda yake tunanin zai yi amfani da shi ya nemi izza, sannan kuma mutanen da ya gayyato na farko suka fara shigowa garin. A lokacin sai ya kula ba sauraron sa suke yi ba, sun yi kasake ne kawai suna kallon ginin garin. Abdin ya ajiye zuciya bai ga laifinsu ba. Ya je babban birnin Biyakis sau ɗaya a shekaru da dama da suka wuce. Shi kansa babban birnin bai kai wannan gari nasa kyau ba, saboda haka ba abin mamaki ba ne da sun rikice suna zubar da yawu. Sai dai abu na gaba da ya faru ya ba shi mamaki, Daniyani ne ya zauna ya tanƙwashe ƙafa ya rufe ido ya fara zuƙar sinadarin ki. Bayan ɗan lokaci ya zumbur ya miƙe. Shugabana, in ji Daniyani cikin roƙo, ko akwai yadda za a yi a ƙara min adadin shekarun da zan yi ina yi maka aiki? Idan son samu ne daga shekara 10 su zama 20 ko 30 ko ma 40. Ni ba na buƙatar komai ma, ni dai kawai a bar ni na dinga shiga halwar izza ko da ta awa guda ce a rana. To nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Ragowar tawagar wanda tuni sun ji sinadarin suka gyaɗa kai cikin amincewa. Tabbas sinadarin ki ɗin da ke garin shi ne babbar ganimar garin, kuma shi ne babban abin da ya fi janyo wa Abdin hatsari sama da komai a dukkanin ƙasashen da ya je. Babu wanda zai shigo garin nan ya so ya fita. Tsoffin makarantun izza duk za su so a ce sun dawo da shalkwatas cikin garin. Sarakuna da masu kuɗi duk za su so zuwa su ga me yake ciki ko kuma dai aƙalla su turo mutanensu. Da dama kai tsaye ƙoƙarin ƙwace garin za su yi, musamman idan suka gano garin yana hannun ƙassai ne. A baya ya faɗa tarkon hakan har sau biyu, a yanzu kuwa ya shirya tsaf domin fuskantar duk wani wanda zai zo. Abdin ya kalle su ɗaya bayan ɗaya, bai damu don sun yi amfani da sinadarin ki ɗin da ke garin ba. Haka ma yake so. Amma akwai abubuwa guda uku da yake nema a wajensu. Na farko, aiki. Na biyu, fasahohin da suka masa alƙawari ɗazu. Na uku, waccan baiwar guda ɗaya wadda ta gan shi ɗazu.
Idan komai ya tafi daidai, dukkan ɓangarorin guda biyu da shi da su za su ƙaru da wannan alaƙa da suka ƙulla a yau wannan rana. Za ku iya kirana da Kwamanda. Kwamanda? Daniyani ya rintse ido cikin rashin fahimta. Shin wannan mutum ba zai gaya musu sunansa ba kenan? Abdin ya gyaɗa kai. Sunansa ya yi shura a sassa daban-daban na duniya. Sai dole yake faɗarsa. Saboda haka a wannan nahiya da Kwamanda za a san shi. Ya miƙa Daniyani hannu domin ya ba shi fasahohin da ke hannunsa. Fasaha aljanin walƙiya za ta yi masa amfani, kuma duk da baya buƙatar littafin zuƙar izza, zai iya bayar da shi ya karɓi wani abu. Daniyani ya taso da sauri ya kawo masa littattafan guda uku, biyu manya ɗaya kuma ɗan ƙarami. Abdin ya buɗe kowanne a cikinsu ya duba su ɗaya bayan ɗaya. Akwai fasahar macijin walƙiya. Saɓanin dunƙulen walƙiya wanda yake amfani da shi wanda kuma yake da siffar ƙawanya, wannan fasahar tana samar da walƙiya mai siffar maciji. Kuma saɓanin ƙawanyar walƙiya wadda daga zarar ta bar hannunka ba za ka iya sarrafa ta ka canza mata hanya ba. Za ka iya canza wa fasahar macijin hanya ta yi duk wajen da kake so. Kuma idan ma yana so zai iya rage girman macijin ya aika shi nisan tafiyar kusan rabin kilomita. Macijin ba shi da hankali nasa na kansa, kuma Abdin ba zai iya ganin abin da macijin yake gani ba. To amma duk da haka zai iya kai wa abokan gaba da ke can nesa hari da macijin in dai zai iya ganin su. Kuma duk da cewa macijin yana ƙara nisa ƙarfinsa yana raguwa, hakan baya nufin ba zai iya yi wa mutane rauni ba. Daniyani wanda shi ma yake amfani da aljanin walƙiya, shi ne ya samo wannan fasaha a hannun wani ɗan sarki da ya taɓa yi wa rakiya. Kuma tuni ya koyi fasahar, to amma saboda wasu dalilai sai dole yake amfani da ita. Na farko dai, fasahar ba ta kai ƙarfin fasahar ƙawanyar walƙiya ba, wajen yi wa abokan gaba rauni kenan. Na biyu kuma, ta fi ƙawanyar walƙiya shan iska izza. Saboda wannan dalilai, mutumin ya yi tunanin Abdin zai ƙi karɓar fasahar ya ce ba ta da amfani. Saboda haka dai ya ji daɗi ganin Abdin ya jefa littafin fasaha cikin jaka. Fasaha ta biyu, fasahar sauri ce mai suna Photon Jan. Yana buƙatar ya kai matakin izza na 120 kafin ya iya amfani da ita. Ya jefa littafin cikin jakarsa. Littafi na uku shi ne fi kowanne ƙanƙanta. Littattafan fasaha yawanci sun fi girma, ba don komai ba sai an yi cikakken bayani akan fasahar da yadda za a yi amfani da ita da kuma yadda za a koye ta. Su kuwa fasahohin zuƙar sinadarin ki kawai hanyar zuƙar sinadarin suke koyawa. Saboda haka yawanci za ka ga ƙananu ne. Fasahar sunanta kifin rafi. A cewar fasahar, tana buɗe tsarin ruhin ma'aboci izza ta ba shi dama ya zuƙi izza daga hawa na shida, shekaru 50 zuwa 60 kenan, zuwa hawa na 10, shekaru 90 zuwa 100 kenan a matakin ƙasai. Idan sayar da ita zai yi, za ta kawo kuɗi aƙalla ayar 30,000 zuwa 40,000. Ya gyaɗa kai cikin gamsuwa. Ga dukkan alamu shawarar gayyato wannan tawaga tana kan layi. Daniyani ya yi murmushi, da fatan fasahohin sun yi maka. Za su yi, in ji Abdin. Aikinku mai sauƙi ne. Ina son ku raba kanku gida uku. Rukunin A, rukunin B da rukunin C. A kowane lokaci rukunin A za su zama suna gadin ƙofar gari. Rukunin B su zagaye gari, su tabbatar komai daidai yake babu wata matsala. Rukunin C za su iya shiga halwa kafin su canji rukunin A ko B. Akwai mai tambaya? Kwamanda, in ji wani saurayi zubin Fulani, yana magana yana juyawa baya yana kallon gidajen da ke jere reras a bayansa.
Mutum nawa ne a nan garin? A yawancin lokuta wannan ce tambaya ta farko da ake fara yi wa Abdin. A waje-wajen garin kaɗai akwai gidaje marasa bene guda 3,000 ƙerarru, an gina su an jere su. Akwai kuma masu bene a can tsakiyar garin guda 6,400. Sannan akwai manyan gine-gine inda suka haɗa da wajen karɓar horo da wajen wasanni da ma'aikatu. Da mamaki a ce Abdin shi kaɗai ne a garin. Abdin ya murmushi, a da can ni kaɗai ne, yanzu kuma ga ku. Saurayin ya haɗe gira ya ƙara juyawa ya kalli gidajen, sannan ya juyo ya kalli Abdin kamar yana neman ƙarin bayani. A kama tuna min, inji Abdin ya nuna gidajen da ɗan yatsa. Ina so rukunin ba da za su dinga zagaye gari su kula. Na farko, wasu lokutan ba kullum ba, ƙofofin Echigan sukan ɗan bayyana a kan iska a cikin gidajen, kuma wani abu zai iya fitowa daga cikin ƙofofin. Idan na kashewa ne a kashe. Sabbin ma'aikatan nasa suka karkata kai cikin rashin fahimta. Akwai ɗan alamun tsoro a fuskarsu. Abdin ya kaɗa musu hannu. Kada ku damu, ba wani abu ba ne. Kawai dai ku zama cikin shiri. Ko za ka ƙara mana haske akan hakan? Saurayin ɗan Fulani ya ƙara tambaya. Ga dukkan alamu gidajen sun tsaya masa a rai. Abdin ya san shi sosai tun kafin wannan rana. Fuskar saurayin da jikinsa gama gari ne, ko kaɗan bai yi kama da manyan ma'abota izza ba. Amma Abdin ya san sarai wannan ɗan Fulani danne izzarsa ya yi. Shekara 58 ba shi ne asalin ƙarfinsa ba. Ba komai ba, in ji Abdin. Kawai dai ku kula da ƙofofin idan sun fito. Wataƙila ma ba za ku samu sa'ar gamuwa da irin wannan ƙofofi ba har ku gama aikinku. Saurayin ya buɗe baki zai yi magana, amma Abdin ya katse shi. Na ce muku babu komai. Idan da gaske kuna jin tsoro, duk sanda kuka ga wani abu da ba ku fahimta ba, ku kira ni. Na biyu, wani lokaci wasu daga cikin gidajen sukan ɗan ɓace. Idan irin haka ta faru, kar ku damu. Kawai ku ci gaba da aikinku. Kafin su yi tambaya ya ci gaba. Sannan zancen iyalinku. Ba su da iyali, Abdin ya san haka. Idan ma akwai to ba a wannan nahiya ba. To amma yana so ya bi su a yadda suka zo. Duk kuma abin da suka faɗa yanzu ba lokacin ƙaryata shi ba ne a wajensa. Deniya ne ya sauri ya rusuna cikin godiya. Muna godiya da kulawar da kwamanda yake bamu. Iyalinmu kuma ba matsala ba ne. A wasu lokutan mukan yi shekaru 5 ba mu haɗu da iyalinmu ba, kuma tabbas mun fahimci halin da kwamanda yake ciki. Ba za mu nemi ganin iyalinmu ba har sai sanda kwamanda ya amince. Amma kwamanda, batun ɓacewar gidajen da ƙofofin Echigan ɗin. Ya tsaya yana kallon Abdin ba tare da ya ƙarasa ba. Bayan ɗan lokaci, Abdin bai ce masa komai ba, sai dattijon ya girgiza kai, dole ya bar zancen. Suna tunanin za su samu sinadarin ki a banza ne? Duk wanda yake so ya zauna a garin ya yi amfani da sinadarin ki mafi tsarki a duniya ya ƙara yawan izzarsa, to fa sai ya taimaka an kare garin. Wannan shi ne ƙa'idar garin da Abdin ya tsara. Yanzu abu ɗaya ne ya rage kafin shirinsa ya ɗau hanya. Ya nuna baiwar da ta gan shi ɗazu. Ya sunanki ma? Akwai bayi mata guda 8, maza guda 4. Matan duk yara ne 'yan ƙasa da shekara 18. Mazan kuma za su iya kaiwa 20 haka zuwa kamar 30. Akwai wani namiji guda ɗaya mai furfura daga bayan layin. Abdin baya jin nauyin shekaru a tattare da mutumin.
Duk da cewa wannan mutum yana da yawan furfura, saboda haka akwai yiwuwar furfurar kawai ta wahala ce, ba wai ta shekaru ba. Yarinyar da ta ja hankalin Abdin ɗazu tana tsaye a gaban layi. Yanzu da ta matso kusa da shi, yana iya ganin ƙwayar idanunta akwai ɗan ja a cikinsu wanda sai ka kula sosai za ka gani. Jin idanunsa a kanta, cikin budurwar ya ɗauki karkarwa. Kayanta a yayyage suke, ga kuma ankwa a ƙafarta tana kacar-kacar duk sanda ta motsa. A take sai tausayinta ya kama shi. Gaba ɗaya wannan yarinya ba za ta haura shekara 15 ba. Kuma tun da ba ta da izza, hakan zai zama asalin shekarunta na haihuwa kenan. Daniyani ya rusuna cikin biyayya. Ranka ya daɗe, wannan sunanta Laruri. A garin da muka baro na siye ta. An ce shekararta 19 kuma ba a san asalinta ba. Ina son ta, in ji Abdin ya ƙara kallon wannan yarinya sama da ƙasa, ya yi mata murmushi, kamar yana gaya mata cewa fa kada ta ji tsoro. A saka ta a cikin mutum uku da aka yi min alƙawari. A dattijan mai suna Daniyani ya ɗan sosa goshi. Kwamanda, wannan mace mai suna Laruri tana da ‘yan matsala. A zahiri kusan kyauta abokin cinikina ya bani ita. Idan kwamanda ba zai damu ba, akwai Sanata, akwai Barima. Mutumin ya nuna wasu kyawawan mata yara biyu a gefe. Kayansu bai yage kamar na Laruri ba, sannan kuma a ido ma sun fi ta kyan gani. Zan baka su, na kuma ƙara maka da duk wanda kake so. Ita nake so, in ji Abdin ya ƙara nuna Laruri, ko ba za a bani ba? Daniyani ya buɗe baki zai yi magana, to amma ganin Abdin ya ɓata rai, ya yi maza ya canza abin da zai faɗa. Kwamanda, Laruri tana da tarihin maita a jininta. Za ta iya cutar da kai a kowane lokaci. Hanya ɗaya da za ka tabbatar ka kare kanka daga maitarta ita ce ka aure ta. To amma kwamanda ya fi ƙarfin ya auri baiwa. Ina ganin kai. Abdin ya daka masa tsawa. Babu wani ma'aboci izza da yake auren baiwa. Akwai karin magana da ke cewa matan mutum matsayinsa. A wannan zamani duk wanda ya auri baiwa shi ma ana yi masa kallon bawa. To amma kuma idan Daniyani yana tunanin zai yi amfani da wannan ya sa Abdin ya canza shawara, to fa ya makaro. Idan ka tabbatar mayya ce, to zan aure ta. Amma dai ita nake so. Fuskar Daniyanu ta fara canzawa tana yin duhu. Alamun kunya-kunya da ɗan yanayi-yanayi wanda Abdin ya kasa fahimta ya fara bayyana. Lamarin da ya matuƙar ba Abdin mamaki. Mai ya sa mutumin zai dage a kan baiwa guda ɗaya tak? Tawagar Daniyanu daga daular Shuran suka fito, wato maƙociyar daular da suke ciki kenan ta Biyakis. A ƙoƙarin wannan tawaga na ɓadda kama suka zama sojojin haya. Suna siyan bayi daga wannan gari zuwa wannan. Shi kansa Abdin ta hannun ɗan aikensa ya taɓa siyan bayi a wajensu ya kuma siyar. Babu dalilin da zai saka Daniyani ya dage a kan Laruri har ma ya fara haɗa ƙaryan maita idan dai ba wani abu bane ba a ƙasa. Ka tabbata mayya ce? In ji Abdin. Ya buɗe baki, amma ya kasa cewa komai. Daidai wannan lokaci sai Juwaira ta yi gyaran murya. Daniyani ya juya baya kaɗan cikin dabara ya kalle ta. Budurwar ta gyaɗa masa kai.
Bayan ɗan lokaci, Daniyani ya juyo ya kalli Abdin ya kuma gyaɗa kai. Mayya ce kwamanda, tabbas Laruri mayya ce, amma daga wannan rana a matsayina na mamallakinta na baka aurenta. Maimakon Abdin ya kalli tsohon, sai ya juya ya kalli Juwaira. Duk wanda ke gurin ya ga abin da ya faru. Juwaira ita ce ta ba wa Daniyanu umarni ya saki Laruri. Hakan yana nufin Juwaira tana samansa. Sai dai Abdin ya riga ya san haka tun kafin wannan rana. Juwaira gimbiya ce mai mataki na farko a daular Shuren. Daniyanu kuma bawanta ne. Dukansu ma da suke cikin tawaga bayinta ne wanda ta tsere da su a sanda za ta fito daga daular. Ko za ka iya buɗe fuskarka ka bamu, ko za ka iya buɗe fuskarka mu kalli juna? Daga inda na fito rashin tarbiyya ne ka rufe fuska a gaban manya, in ji Abdin yana magana kamar bai gane cewa wannan mace da ta rufe fuskarta mace ba ce. Juwaira ta ɗan rusuna cikin girmamawa, ga dukkan alamu ta koyi ladabi a tsawon lokacin da ta yi tana yawo. Yawancin lokuta 'ya'yan sarakuna irinsu ba su san yadda za su gaishe da wanda ba jinin sarauta ba. Kwamanda, ni ɗin mace ce wadda ta gamu da hatsari sanda tana yarinya. Tabbas ban rufe fuska saboda raini ba, to amma akwai tabo mai kauri a fuskata. Ba zan so kwamanda ya ganni a haka ba. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci, karatu na uku, sai a biyo mu a karatu na gaba.